Duniyar Al'ajabi. Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Duniyar Al'ajabi. Shiri ne da ya saba leƙawa lungu da saƙon gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, domin kalato muku labarai na ban al'ajabi, ban dariya, ban mamaki, wani lokaci ma da na ban haushi. Shiri ne da ya saba zuwa muku duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a ɗaukacin shafukan sada zumunta na Fara'a TV kamar yadda aka saba. To a cikin shirin na wannan makon, za ku ji cewar wani mutum a ƙasar Amurka ya haɗa teburin cin abinci da gawar matarsa da ta mutu, wai da nufin kar ya rabu da ita.
Mai kallo da saurare, ko ka taɓa gani ko jin yadda aka haɗa dining tebur da gawar mutum?
A jihar Benue kuwa, fasto ne aka lakaɗawa dukan kawo wuƙa bisa zarginsa da satar mazakuta.
Lakcara kuma fasto duka tare da neman yi masa tsirara kan zargin satar mazakuta.
Turƙashi. Can kuwa a jihar Bauchi, an kashe wani mutum garin gwajin maganin bindiga.
An harbe wani mutum a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya wajen gwajin maganin bindiga.
Allahu akbar. Haka zalika za ku ji cewar an ware kimanin naira miliyan 380 don yaƙi da kuɗin cizo a birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu.
Kwatankwacin naira miliyan 380 a canjin hukuma, tare da kafa kwamitin karta kwana domin kai ɗauki ga annobar kuɗin da ba na kashewa ba.
To sai ku biyo mu domin kallo da kuma sauraren waɗannan da ma sauran labaran da wannan shirin ya ƙunsa. Sunana dai Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, sai ku biyo mu. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. To a gaida Injiniya Nura Muhammad. Yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Wani mutum a ƙasar Amurka ya haɗa teburin cin abinci da gawar matarsa da ta mutu, wai da nufin kar ya rabu da ita. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. To ya faɗi a ina kenan? Wataƙila a ƙarƙashin gado. Aisha Mustapha, ba mu cikakken labari.
Masu iya magana dai sun ce Allah ɗaya gari banban, kuma duk wanda bai mutu ba to yana da sauran kallo. Tabbas wannan haka yake, domin kuwa a nan wata sabuwa ce ta ɓullo wai in ji 'yan caca. Mai kallo da saurare, ko ka taɓa gani ko jin yadda aka haɗa dining tebur da gawar mutum? Turƙashi. Wannan abin mamaki ya faru a ƙasar Amurka, inda wani miji da soyayyar matarsa ta mamaye zuciyarsa ya haɗa teburin cin abinci da gawarta, ta yanda zai riƙa yin tozali da ita a kullum, domin kuwa a cewarsa ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi dai Mr. Jeff Green matashi ne Ba'amurke ne ɗan shekara 32 da haihuwa. Matar Mr. Jeff Green ta mutu kuma mutuwar ta gigita shi, wanda hakan ya sa ya gagara binne ta don tsananin sonta da kewarta a zuciyarsa. Ya ƙi binne ta ne saboda baya son ya rabu da ita har abada. Mr. Green ya kasa danne zuciyarsa ya binne matarsa, duk da kiraye-kirayen da 'yan uwa da maƙwabta da abokanansa suka yi masa. Madam Lucy, matar Mr. Jeff Green, ta rasu ne sakamakon matsalar ciwon zuciya da ta yi fama da ita. Maganar Lucy da mijinta Jeff ta ƙarshe ita ce, "Abin ƙaunata Jeff, sai mun haɗu a can." Wannan maganar ta Lucy ta ƙara wujijjiga tunanin Mr. Green.
Mr. Jeff Green sai ya sa aka gina masa babban kabari na gilashi, wanda ya ajiye a tsakiyar falonsa a matsayin santa tebur. A kai yake cin abinci da shan shayinsa, yana yi yana kallon rabin ransa Lucy. 'Yan uwan Mr. Jeff Green sun yi sun yi ya binne ta, amma ya ƙi. Suka ƙauracewa gidansa, face ƙalilan daga abokanansa da suke ci gaba da zuwa gidansa domin zumunci. Kowa ya shigo falon Mr. Jeff Green sai ya zuba wa gawar Lucy ido, kwance da tufafinta fes a jikinta a cikin gilashi mai tsadar gaske a matsayin kabarinta. An ce Mr. Green ya sayi wannan kabarin gilashin ne da kuɗi fam 6,000, wato kimanin sama da naira miliyan 6 kenan a canjin kuɗin Najeriya. To sai mu ce Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Ƙarshen rahoton kenan daga Abuja, Aisha Mustapha, Duniyar Al'ajabi.
To a gaida 'yar mutan Abuja, sai mu ce Allah ya kyauta, ya kuma raba mu da mugun ji da mugun gani. Dama dai ai duk wanda bai mutu ba yana da sauran kallo kamar yadda kika faɗa. Ita ko rayuwar duniya ai haka take. Wani lokacin da daɗi, wani lokacin da ɗaci. Sa'annan kuma inda wani rawa ya samu kuɗi, ai idan wani ya kashi zai sha. Domin kuwa a nan fasto ne ya ci dukan kawo wuƙa bisa zarginsa da satar mazakuta a can jihar Benue. To fa, ka ji wata sabuwa in ji 'yan caca. Shin dama wannan ɗabi'ar ake kira da kwashe balance? Anas Ya'u Gusau, shin meye gaskiyar wannan batu?
Jama'a sun yi wa wani lakcara kuma fasto duka tare da neman yi masa tsirara kan zargin satar mazakuta a yankin Wurukum da ke garin Makurdi na jihar Benue. Dr. Emmanuel, wanda malami ne a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Akawe Tukula da ke jihar, ya je yin wa'azi ne a safiyar Larabar da ta gabata a kusa da wani banki, inda wani ya yi kururuwa cewa an sace masa mazakuta. Mutanen da suka ritsa da shi sun bayyana cewa fitowar Dr. Emmanuel daga cikin banki ke da wuya, wani matashi ya yi ihu da zargin shi da sace masa mazakuta, inda nan take mutane suka far masa da duka, suka yi masa jina-jina, suka yayyaga kayansa, abinda suka bar mashi bai wuce ɗan kamfai kafin sojoji da wasu jami'an tsaro suka ƙwace shi. Wani shaida a wurin ya ce, daga baya an binciki matashin da ya yi zargin an sace masa mazakuta, amma aka same shi lafiya, shi ne aka garzaya da shi a ofishin 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, SP Catherine Anene, ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta bayyana takaicinta a kansa. To sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Ƙarshen rahoton kenan, Anas Ya'u Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To a gaida Malam Anas. To a nan kuma kotu ce ta ba da belin wasu mutum biyu kan naira 40,000 bisa laifin satar kaji guda uku. Allahu Akbar! Kaji uku da yawa an ga kaji uku dai. To ina Nafisa Ibrahim Hassan, ba mu cikakken labari.
Wata kotun majistare ta bayar da belin wasu 'yan uwan juna a kan Naira 20,000 kowannensu bayan gurfanar da su a kan satar kaji uku. Kotun ta ɗauki matakin ne bayan an gurfanar da matasan su biyu kan zarginsu da satar kaji uku da kuɗinsu ya kai Naira 45,000 a yankin Okebola a jihar Ekiti. Ɗan sanda mai shigar da ƙara, ASP Celeb Ramu, ya shaida wa kotun da ke zamanta a Ado Ekiti cewa a ranar 4 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 2 na rana, waɗanda ake tuhuma suka sace kajin uku mallakin Akogun Yemisi. Lauyan waɗanda ake ƙara, Barista Ninga Ariyibi, ya buƙaci kotun da ta bayar da belinsu. Alƙalin kotun, Saka Afunso, ya bayar da belin kowannensu a kan kuɗi Naira 20,000 da gabatar da mutum ɗaya da zai tsaya masa.
Sannan ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To Nafisa, ai da ma ɗan hakin da ka rena wai an ce shi yake tsone maka ido. Har ka kwana kana murza kamar wani sabon maye. Akan kaji sun gamu da ɗauri da kuma biyan kuɗi zunzurutu har naira 40,000. To Allah ka kare mu. A nan kuma an kashe wani mutum garin gwajin maganin bindiga a jihar Bauchi. Babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Lamari ya ɓaci kenan tunda dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. A eh mana. Domin kuwa garin neman gira ne ai aka rasa ido, ko ba haka ba? Rukayya Muhammad, ba mu cikakken labari.
An harbe wani mutum a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya wajen gwajin maganin bindiga, kamar yadda kakakin 'yan sanda Ahmad Wakili ya bayyana. Ya ƙara da cewa an kama bokan wanda ake zargin shi ne ya baiwa mutumin maganin bindigar sannan kuma ya harbe shi tare da wasu mutane biyu, yayin da sauran waɗanda ake zargi suka gudu. Kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa sunan wanda aka harba shi ne Muhammadu Ali, mai shekara 43. Kakakin ya ƙara da cewa 'yan sanda sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka kai Ali asibiti, sai dai an tabbatar da mutuwarsa a lokacin da suka isa. Ya kuma gargaɗi jama'a da su guje wa irin waɗannan abubuwa. Za dai a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan an kammala binciken, inji Wakili. 'Yan Najeriya da dama sun yi amanna da amfani da asiri wanda suke ganin zai ba su kariya, inda mutane da dama ke tuntuɓar bokaye kan irin waɗannan batutuwa. Sai dai an samu rahotannin kashe mutane da dama wajen irin wannan gwaji na maganin bindiga. Ƙarshen rahoton kenan daga Abuja, Rukayya Muhammad, Duniyar Al'ajabi.
To a gaida Maman Sudais. Sai mu ce Allah ya kare mu da aikin da na sani. Sa'annan kuma jama'a, da fatan za a riƙa kiyayewa, domin rayuwa guda ɗaya ce, idan ta tafi to fa sai mun zo. Allah ya ji ƙan mamatanmu. To idan muka ƙara lulawa a ƙasashen ƙetare, za ku ji cewar an ware kimanin naira miliyan 380, zunzurutun kuɗi fa ake magana, domin me? Wai domin yaƙi da kuɗin cizo a birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu. Tabɗijan. Nura Muhammad, ba mu cikakken labari.
In ka ji an yi gum da baki, lahiya ake, uƙubar Allah tana da yawan gaske. Bari mu labarta muku wani yanki a Koriya ta Kudu waɗanda kuɗin cizo ya hana rawar gaban hantsi. Hukumomi a Koriya ta Kudu suna aiki ba ji ba gani don shawo kan ɓullar ƙwarin kuɗin cizo da ya jawo al'ummar ƙasar fuskar shanu. Damuwa ake nufi a nan. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun magantu ƙwarai da gaske cewa an samu ɓullar ƙwarin masu shan jini har sassa 17 na Seoul, babban birnin ƙasar, haɗi da ƙarin biranen Busan da Incheon a ranar 5 ga watan Nuwamba. Birnin Seoul ya ware zunzurutun kuɗin ƙasar har won miliyan 500 cur, kwatankwacin naira miliyan 380 a canjin hukuma, tare da kafa kwamitin karta-kwana domin kai ɗauki ga annobar kuɗin da ba na kashewa ba. Waɗannan ƙwari sun zama wani batun fargaba a tsakanin jama'a cikin 'yan kwanakin baya-bayan nan a ƙasar Faransa da Burtaniya. Tuni cikin watan Satumba ne aka ba da rahoton ɓullar kuɗin cizo a Koriya ta Kudu a wata jami'a da ke birnin Daegu na kudu maso yamma. Daga bisani aka ba da rahoton ganin kuɗin cizon a ɗakunan masu yawon buɗe ido da gidajen wankan hutu. Wasu 'yan Koriya ta Kudu sun riƙa gujewa gidajen sharholiya da sheƙe aya, wato sinima ake nufi fa a nan, da ababen hawa na jama'a saboda fargabar kuɗin cizo. Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, Nura Muhammad, Duniyar Al'ajabi.
To kaji. To sai mu ce Allah ya ba su ikon wannan yaƙi da za su yi gadan-gadan. Domin ko wannan ba ƙaramin yaƙi ba. Makamai da za a siyo na naira miliyan 380 ai ko ba ƙaramin makamai ba ne. Da fatan Allah ya ba da nasara. To can kuwa a birnin Ikko, sojoji ne suka kuɓutar da wata mata da ke yunƙurin faɗawa kogi ta kashe kanta. Tabɗi! Lafiyar nan da ake ta nema ruwa a jallo a asibitota da sauran wurare, ita ko wannan tana so ta sheƙe lahira da gangan ba da wani abu ba. To, kaji dai wani aiki. Aminu Umar Gusau, gare.
Runduna ta 81 ta Sojojin Najeriya sun daƙile wani yunƙurin kisan kai da wata mata Francisca Spark ta yi, wadda ta kutsa kai cikin tafkin Legas da ke kusa da rundunar a Marina a jihar Legas. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sashen, Laftanar Kanar Olabisi Ayeni ya fitar. Ayeni ya ce Spark ta yi yunƙurin kashe kanta, amma sojojin Bataliya ta 65 da ke wajen suka hango ta kuma cikin sauri suka yi amfani da dabarar sojansu wajen ceto ta. Tawagar likitocin bataliyar ce ta ba ta agajin gaggawa. Ya ƙara da cewa bayan ta ɗan sassaita, sun tuntuɓi danginta kuma aka miƙa ta ga mijinta mai suna Mr. Obi Spark, wanda yake zaune a Awoyaya, Legas. Mr. Ayeni ya ce babban kwamandan rundunar GOC 81 Division NA Major Janar Muhammad Usman ya yaba wa sojojin bisa yadda suka lura da hazaƙa da jajircewa. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Umar Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To Malam Aminu, ai dama wannan shi ake kira da samun wuri wai bawa da baccin rana. Kuma sannan dama ai duk wanda rai yau daɗi baran mai shi ne. Sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma kare mu da fushin zuciya. To duka-duka jama'a, ƙarshen abin da ya sauwaƙa kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai ku biyo mu domin jin wani sabon shirin a mako na gaba. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Mustapha da kuma Anas Ya'u, sai Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, ga kuma Rukayya Muhammad Maman Sudais. Sa'annan kuma akwai Nura Muhammad da Aminu Umar Gusau. A madadin Nura Muhammad ɗin da ya sanya shirin a cikin faifai da kuma ni da na yi shige da fice don ganin wannan shiri ya zo maku tangaran gam. Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku ni na yi nan mu haɗo.